Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tarin godiya gare ku masu bibiyan mu, ga wanda suke subscribing. Saboda a yau mun cika subscribers sama da guda 100, 100 wurin da bakwai haka. Shi yasa saboda farin ciki yasa in Allah yadda maimakon bidiyo ɗaiɗaya da muke yi, yau za mu yi bidiyo uku insha Allah. Ga waɗanda ba su yi subscribing ba, da Allah a daure a yi subscribing, a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa. Hakan zai taimaka mana matuƙa, kuma hakan zai taimaka muku kuma wurin ganin bidiyo tsin da lokacin da muka saki. To, yau bidiyon mu na farko za mu yi shi ne akan batirin waya. Shin me yasa batirin waya ke saurin sauka? Me yasa yake saurin sauka? Me yasa za ga wata wayar batirin kuɗi da ita, amma naka batirin ya fi nata ƙarewa da wuri? Batir, ka sani, babban abin da yake cinye batir a waya screen ɗin waya ne. Babu abin da ya kai screen ɗin waya cin batir. Sannan kuma ka sani shi kan screen ɗin waya kala biyu ne. Akwai LCD IPS technology, akwai AMOLED, wanda shi abin nan akan LED aka yi shi. To, LED, light emitting diode, shi kuma LCD, liquid crystal display. Light emitting diode wato shi haske yake fitarwa, abu ne kamar globe da ka sani ƙanana, su suke fitar da wannan hasken, suke baka duk abin da kake gani a waya. To, shi bai kai LCD shan wuta ba. LCD shi kuma ruwa ne a ciki. Wani lokaci za ga wani screen din ya fashe za ga alamar ruwa, wani ya fashe ba za ga ruwa ba. To, duk wanda ya fashe ga ruwa a jiki LCD ne, wanda ya ga babu ruwa a jiki LED ne. Sannan kuma ka sani LCD ya fi LED kauri. LED bai kai LCD kauri ba, saboda shi LED AMOLED, wato AMOLED na waya yanzu, latest technology din LCD LED da ake amfani da shi AMOLED, komai a haɗe yake. Kamfanin Samsung ne suke yin shi, da touch screen da screen da haske duk a haɗe yake. Shi kuma LCD latest technology shine IPS technology, shi kuma a rarraba suke, layers ne daban-daban. Abin da ya sa LED bai kai LCD shan wuta ba shine LED idan misali zai fitar da bakin abu, kashe hasken yake gaba ɗaya, sai ga ya bada perfect baki. Shi kuma LCD zai kashe wurin ne dai, kashewa zai, amma ba hasken yake daukewa gaba ɗaya ba, saboda hasken wutar globe ɗin daban yake. To, yanda zaka gane wayarka tana can caji a daidai a kuma daidai yanda yake sha, zan nuna muku shi wannan a screen. Zan muku bayani dalla dalla da yanda za ka yi gane wai wannan 4000 da batirin ka 4000, batirin ka 5000 mAh, wato milli ampere hour. Duk zan muku bayani wannan akan lokacin da nake nuna muku yadda za ka yi measuring ka gane yadda abin yake a waya. Kan cika ku da surutu, zan dan baku screen ku ga yadda abin yake tafiya dalla dalla.
Farko sai ku shiga Play Store. In kuka shiga Play Store, sai ku yi searching wani application da ake kira Ampere. Haka ake rubuta sunan shi, Ampere, sai ka sa search. Zai kawo maka su da ga to wannan wanda Ampere by BrainTap, wannan na farkon shi din shine Ampere. Sai ka danna open. Idan ka danna open, za ga ya sa measuring, wato yana duba ya gaya maka daidai shan batirin da kake yanzu. To, kaga yanzu ya fara. Nan minimum na hannunka na hagu shine minimum, na dama shine maximum. Wato a lokacin da ka shiga, yawan shan wutar shi, minimum din shine kankantar sha, maximum shine wanda yawan shan shi gaba ɗaya, wanda bai wuce haka ba, gazawa mafi kankanta da mafi yawa. To, kamar yanzu nawa, a ga yanzu yana kan 550 MA kenan. To, hakan abin da yake nufi shine idan yana da batir, idan batiri na 4000 ne, idan yana kan a ce 400 nan wurin, a ce nan wurin da yake sa 490 ne is 400, to duk awa ɗaya zai sha abin nan 10%. Kaga zai mun awa 10 kenan. Za ka ga yana raguwa, hasken screen ɗina ma yana raguwa, saboda inda hasken screen ɗin yana ƙaruwa, inda zan ƙara hasken screen, bari ku ga, za ku ga shan wutar ya ƙaru, saboda kamar yadda na gaya muku, kun ga da ƙara hasken screen, da ƙara hasken screen, kun gani, kun gani, da ƙara hasken screen, kun gani, Da ƙara hasken screen, kun gani ya ƙaru. To bari rage hasken screen. To kun ga har ya je 1000 saboda na sa haske da yawa. Yanzu za ku ga zai fara raguwa a hankali, a hankali, a hankali. Zai dinga raguwa kaɗan kaɗan kaɗan. Ya fara raguwa. Ya fara raguwa. To wurin farko za ku ga ya sa status, wato discharging akan battery ne. Discharging wato ba caji yake ba kenan. Sai plugged, akan battery yake? A'a, ba akan battery yake ba. Sai battery level, yawan percent ɗin battery na 45. Sai health, battery na yana da kyau. Sai ma wani technology aka yi batirin da shi, LiPolymer. Da akwai bayan LiPolymer akwai lithium ion. Lithium ion yanzu ba amfani da shi ne. Yawancin za ka batirin waya ya bindiga, ya kumbura, ya bindiga. To lithium ion ne yanzu duk an daina amfani da shi. Sai abin na maximum capacity, wato battery na girman shi, kaga is 40, no, 40,000, abin 4000 abin mAh, wato ampere hour kenan. Sai temperature, abin da yanayin kamar zafin batirin abin nan wayar gaba ɗaya yanzu tana kan 40 ne ɗuminta. Sai wutar da yake jiki 3.7 volt take jiki. Kamfanin waya Xiaomi, sunan wayar Redmi Note 8, Android version, gashi nan dai da sauransu. Wannan duk ba ma wani buƙatar su. To kun ga yanzu yake battery na rage screen ɗin waya, kun ga har 300 ya dawo. Bari in ɗan ƙara shi kaɗan. Za ku ga a hankali na ƙara kaɗan. A hankali idan na ƙara shi kaɗan za ku ga screen ɗin zai dinga ya dawo. Kun ga ya fara ɗan ƙaruwa kaɗan, ya ɗan fara ɗan ƙaruwa kaɗan. Saboda haka dama na gaya muku batirin waya yana play role sosai a wajen abun nan ɗinsa. To yanzu nan za mu shiga cikin settings ɗinsa. Kaga akwai basic settings, temperature da yanda kake so, dark, duk dai gasu nan dai. Wannan duk ba wani abu ne da za mu damu da su. Shi ma akwai na siya. Idan ka siya wannan za a ɗauki wannan talla na ƙasa kake gani, wannan can ƙasa akwai wani rubutu da ya sa open, talla ne. To iya abin da zan nuna muku kenan, sai a bidiyo na gaba wanda za mu yi magana kuma akan zaɓar caja. Jazakumullah.
Barkanmu da dawowa. Kowa ya ga yadda abin yake, yadda ake lissafa ampere, abin da ya sa kuma da abin da ya sa batirin ka yake sha da yawa, da abin da yake sa ga wani lokaci batirin yayi kaɗan. Kar ku manta ku yi subscribing a channel ɗinmu. Naku Salim Salisu. Na gode, sai an jima ku, sai mun haɗa a sauran bidiyo ɗinmu na biyu da na uku na yau. Jazakumullah. Salamu alaikum.